Lafiya. Faɗa da an haɗa a rasa gane mai gaskiya. Ku barbari a haɗa ku kuyi zaman lafiya. 'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida. Komai na duniya sannu ne yake zuwa. Kwantar da hankali mu rage ta damuwa. Yau ka samu, gobe ka rasa haka.
Ina yarinyar nan taki?
Baba, dama na kai ta ne gidan kakarta saboda mamarsu tana ta turowa ƙannan Umar ɗin suna yi mana rashin mutunci idan baka nan. Ko Samira? Shine dama kawai na ce mu kai ta a huta.
Samira? Ki ba ke gaya mun gaskiya, haka ne ko ba haka bane?
Baba, da gaske ne. Ko Samira, ai haka aka yi.
Haka ne.
Kafa in yi bincike ya zama cewa ƙarya ne fa. Haka ne?
Haka ne.
Kuma ka ga baba, wai bani sharaɗi ta wai ko dai in koma ɗakin Umar ko kuma in ba da Amina, kuma shine ni na ga kunce ba zan koma ba, kawai shine na kai ta.
Amma dai kamata ya yi, Maimuna, duk abin da zaki a matsayinki na ‘'yata ki nemi shawara a gare ni, ko mai daɗi ce ko mara daɗi ce ya same ki, gaya mu. Amma ba kawai ki yanke hukunci da kanki ba, ki bata ba. Duk da dai jika ta ce.
Haka ne baba, amma dan Allah ka yi haƙuri, insha Allah zan kiyaye gaba.
Amma akwai sharaɗi da zan faɗa miki, Maimuna. Kina jina da kyau? Shine ba wai zama zaki a nan ƙafa ki miƙe ƙafa ba, ki zauna ba. Da zara Allah ya kawo masoyinki, zan ɗaura miki aure, ki koma gidan mijinki tare. Kina jina da kyau ko? Kin ji abin da na gaya miki ko? Ga kuma ƴar uwarki tana ji. Kuma in kun zauna tare ki daɗa jaddada mata abin da ni na gaya mata. Shikenan. Allah kawo mafi. Allah miki albarka. Kuma Allah ya kawo nagari. Dan a sama zan tafi.
Kun dai ga abin da yarinyar nan ta je ta. Ta je ta gama ɗiban albarkar ta har da ita da wata ƙawarta. Ta dawo da Amina gida. Babban abin da ya mun ciwo, yarinyar nan ko zama bata iya ba.
Mahaukaciyar wofi ba. Amma inna, muna garin nan har su zo su kawo yarinyar nan baki kira mu ba.
Kuma in ta sa an kirawo ka, me za ka yi? Yarinya ce ta kawo ta ta aje, dama ne asalin gidan ubanta. Ko ma bata kawo ta ba dai, gaba kaɗan yarinya sai ta nemi ina ne ainihin gidan ubanta kuma sai ta dawo. To tunda ta dawo da yarinya, shikenan, sai a ci gaba da renanta, shikenan, ai dama gidanta ne, gara ta tashi da wannan tarbiyyar ta nan gidan.
Ai da uba ake yin ado. Ni ba abin da ya ba ya fi ƙona mara a cikin wannan magana. Ya da wani in dai Amina ce, ni na haƙura da ita.
To gaskiya gaskiya Maimuna tana jin daɗin gaggan shaiɗan.
To ai duniya ta fi gaba ruwa jima. Jiki ba ya fi kunne ji.
Amma ni na san ko mu jima ko mu daɗe za ta dawo gidan nan.
Wa, ta zo ina? Wallahi duk ranar da ta sa ƙafa ta shigo gidan nan, wallahi sai ran za ta gane cewa bar na gabas take, domin sai na ƙasa ƙasa da ita a gidan nan.
Sai dai ba na raye, amma ana mai kare zai bi liman masallaci. Ai da haƙuri da rashin sa tsiran ƙalilan ne. Mu dai Amina ta mace dama duk daren daɗewa dole ta damana. Abin da za a yi, yarinya nan bata duba darajar aminci na da mahaifiyarta ba. Ta rufe idonta ta yi, to ni sai in bari a yi mun zama iri ɗaya kenan. Ai a yi haƙurin kawai shi ya fi magani.
Hai, inna ni fa sai yake gafarce ni, ki yi haƙuri. Amma in dai ta zo gidan nan fa to ba za mu wani lafiya ba, sai na yi sama da ita.
Sai dai ba na raye, wallahi dai ba na raye.
A yi haƙurin kawai. Allah tabbata, amin, Allah tabbata mana alkhairi.
Amin, duk abin da haƙurin bai ba ba ai ya ba ta bayarwa. Wallahi Allah ya rufe asiri.
Ki gyaro mu'amala, ina jan kunne. Duk Sirka ki binne, kin ga ki daina
Yaya Maimuna, don Allah ki taimaka ki amso Aminatu, wallahi tausayinta nake ji.
Au Aminatu ma kike tausayi? Yanzu ni da nake ‘yar uwarki jini ɗaya baki ji tausayi na ba sai Aminatu? Kar fa ki manta, ni na ɗauki cikinta tsawon wata 9. Na wuni ina naƙudanta sannan na yi watanni ina renonta. Duk ni baki ji tausayi na ba sai wata Aminatu?
Ki taimaka, kin ga ita ƙaramar yarinya ce bata san komai ba.
To yanzu ai za ta sani tunda ta koma mahaifarta gidan ubanta, za ta fahimci ya rayuwa take.
Ki taimaka don Allah ki amso ta, ki taimaka.
Ke Samira, zancen nan ya ishe ni, tashi ki bani wuri. Kin wani bikin ishe ni da zancen Aminatu, ke sai ki je ki ɗauko ta ki zo ki ci gaba da renonta, haba.
Mana, dama akwai shawarar da nake so za mu yi da ke.
Ina jin ki.
Kina zaune ba aikin fari ballantana na baƙi. Gashi kullum jikinki ƙara kyau yake, kina ƙara murmurewa. Ya kamata ki fara kwalliya irin ta 'yan birni saboda yanzu kin fi ƙarfin samarin garin nan. Ki yi ɗinkuna na zamani mu shiga gari Hajiya. Mu je mu haɗu da samarin birni don na tabbata idan har muka je sai kin samo mana masu kuɗi da masu mulki.
Amma duk waɗannan abubuwan da kika lissafa Fa'iza magana ce ta kuɗi. Sannan mu kuma kin san ba mu da kuɗi.
Su kuɗi neman sa ake, kuma sai da kuɗi ake kwalliya, sannan kuma sai da wanka ake tsafta. Don haka nemo su za mu yi.
Haka ne. To amma yanzu ina kike tunanin za mu samu kuɗi kenan Fa'iza?
Yauwa, ina kayan da baba ta mutu ta bar miki?
Suna nan.
To su za ki tattaro mu je mu siyar sai mu yi amfani da kuɗin.
To amma fa kar ki manta fa kayan da baba ta mutu ta bar mana ni da Samira ne. Kenan kina nufin sai dai in raba in bar mata nata ni sai in sai da nawa?
Ita fa Samira ƙanwarki ce. Kuma su kayan nan fa idan kin siyar ba wai kuɗin cinye su za a yi ba, ai kuɗin za mu fita mu nema.
Gaskiya ne. Shi kenan Fa'iza, insha Allahu zan yi tunani a kai.
To, ki yi tunani gaskiya domin ki warware abin da ya dace saboda ni gaskiya na gaji da zaman ƙauyen nan, ya kamata mu san me ake yi a waje.
To na gode.
Wai me kike shiri ne? Ki gyaro mu'amala ina jan kunne. Duk sirka ki binne. Kin ga ki daina tone-tone. ‘Yar tsakar gida, ‘yar tsakar gida, ‘yar tsakar gida. Rikicin tsakar gida mai tado hayaniya. In har akwai shi gida ba zama na lafiya. Faɗa da an haɗa a rasa gane mai gaskiya. Ku barbari a haɗa.
Gaskiya Fa'iza ba sai na shiga ba, dama ni dai zuwa ne in gaya miki maganar da muka yi, ni dai na yanke shawara.
To me kika yanke? Ina jin ki.
Dama na yanke shawara ne Fa'iza. Kawai mu je mu kira dillaliya ta zo ta ga kayan nan ta saya, kawai mu je mu yi abin da za mu yi.
Allah ko?
Ƙwarai ma kuwa, kin san an ce da safe-safe ake kama fara.
Kuma a bari ya wuce shi yake kawo da rabon wani ba?
Haka ne.
To bari in je ga inna sai mu tafi.
To shikenan. Ki yi sauri ina jiran ki.
Wai me kike shiri ne? Ki gyaro mu'amala ina jan kunne. Duk sirka ki binne.
Mu je ko?
Kin ga ki daina tone-tone. ‘Yar tsakar gida, ‘yar tsakar gida, ‘yar tsakar gida. Rikicin Rikicin tsakar gida mai tado hayaniya. In har akwai shi gida ba zama na lafiya. Faɗa da an haɗa a rasa gane mai gaskiya.
Abokina, wallahi wani tunani na yi. Amma ban sani ba ko kai ma ka yi tunanin irin nawa.
Wane irin tunani kenan?
Wato Sale, gani ne gwamnati tana ba da tallafi na manoma, amma har yanzu ban taɓa ji gwamnati ta ce ta ba da tallafin noman rake ba. Haba malam. Yawwa, ko kai kaɗan tsomin. Haba, ni ban ce, yasa na ji haƙorana suna wani ƙaiƙayi ƙaiƙayi, ni dai na san ban sha rake ba, abokina daɗi na, ka san ya isa yin Allah.
Ya mana, duk an
ya isa kaɗai. Wani Allah ne ke gaya ma. Dan aka ce ai gwamnati bata ba da tallafin rake ba, abokina.
To ka san me yake faruwa?
A'a, ka faɗa.
Magana ta gaskiya zan gaya maka. Shugabanninmu ba san ci gaban talakawa suke ba. Da masu kuɗi in a san ransu ne. Kaga wannan raken? Kada ma ya ƙaraso wajenmu.
Allah ko?
Sun fi so kawai ya tsaya ya siya su ya su.
Haba, haba Sani. Ai da an takaita mu an cuce mu. Haba malam. Ina.
Kuma bari in baka wani misali. Kamar idan ka ɗauka kamar irin su tufa da inibi. Ina tunanin ko ka je cikin birni baka da kuɗin da za ka siyo.
Ƙwarai da gaske.
Ka ga to wannan a iya su ya su iya masu kuɗin wannan abubuwan suke yawo.
Ƙwarai da gaske.
Talaka bai da ikon da zai tsaya ya saurari wannan.
Ko sadaka wayannan ma za a bayar a birni, ai sai ka ci kwakwa, sai ka yi layin ma da ake bi ko kawai da ake har sai ka ji ciwo nake gaya.
Kuma ha lokuta da dama nake ɗaga hannu ina godiya ga Allah.
Ƙwarai da gaske.
Ya bani haƙoran shan rake.
Wannan haka yake. Ka faɗa.
Haka yin na kalli tsoho ba haƙoran shan rake sai tausayi ya kama ni.
Har kuka nake yi. Har kuka nake yi.
Sai na tuna da wani abu. Tsoho ba haƙori. Lami kenan.
Kai, kai sunan kakata ne fa. Ka yi faɗa haka, Lami mai ƙosai. Tsohuwan nan ta iya ƙosai. Idan ka kai daga Saudiya na gaya ma saƙo ake miƙowa. Akwai wani Zarma na yake sunan shi a Saudiya. Tun daga can kawai hannu yake miƙowa har karkan kakata. What? Asibiti idan aka je ba a ɗura mu ruwa, ruwa da ke ake ɗura mu. Saboda ka san lokacin da da na yanzu ba ɗaya ba ne ba.
Dan Allah, dan annabi ka zai kenan. Ka yi ƙarya ban ƙaryata ka, wani ma kake ka ci gaba.
Yanzu ƙarya ne? Ka zama matsalar ka. Ba da haka je na faɗi magana sai ka ce ƙarya. Ai ba ƙarya ne ba. Idan ƙarya ne a tambayi Zarma Nage.
Auren nan fa na yanzu ba wani tsananta bincike ake ba inda yarinya ta samu miji. Bare ko na farko Allah ya yi muku abin hannu, sannan wane ne bai san ku ba?
Idan kika sake wannan magana auren za mu samu matsala da ke.
Auren ne zaɓin iyayenki ne fa. Har baki haka ba kika biye ma zuciyanki to tabbas za ta kai ki ta baro. Salma akwai matsala.
Ina Salma?
Kai Alhaji, haka gidanka yake? We are trying to solve a problem, another problem is coming up.
Mu zamaninmu ba ma a gaya mana maza, sai dai a ɗaura auren kawai sai dai a kai ka.
Yau aka kawo amarya kuma duk yau wannan abubuwan suke faruwa.
Ina Salma, Salma?
Duk wata motar da za ta wuce ku yi ƙoƙari ku bincika mana.
Idan farin ya ɓaci, hankali yake nemo shi. Kada ka bari ɓacin ranka ya sa naka hankalin ya gushe.
Gaskiya duk wanda ya sace min wannan amaryar ta, wallahi tallahi ya ci amana ta.
Aliyu ba zai iya sace Salma ya tafi da ita ba. Furuci ne kawai irin na bakinsa.
Cewa fa yayi Shi fa sai ya ɗauke Salma sun gudu sun je inda babu kowa. Hajiya, idan ya aikata wannan abun, wallahi zai jefa ni cikin matsala.
Mu shiga gidan sai ku rayu tare da ita, ka jira kuma in an mata auren can ma sai ka bi ta, sai ku rayu tare.
Ina Salma, Salma.
Sasanci kuma yallaɓai, ni da ba alƙali ba ina zan je in yi sasanci, Mansur?
Dukkan ku abin zargi ne. So da haka dukkan ku za mu tura kotu.
Mu kuma, mu da ba a kawo mu da laifi ba, kotun me za a kai mu?
Aliyu shine zaɓi. Babangida kuma shine zaɓin iyayenki.
A wannan abu duk wanda baya tare da ni, to ni fa bana tare da shi. Ko ba lalle ne ni saurare shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai ina Salma ta shiga ne?
Haba baiwa Allah. Saboda Allah, saboda kun ga ni matata ba amarya bace ba, shine zan kawo matata nan gurin a yi mata kwalliya, amma kawai ku ki kula ta, ku bige a iya amare kuke kwalliya. Haba saboda Allah.
To ai bawan Allah, wannan ita ce matar taka ai.
Wannan ce matar tawa? A'a, ni matata ba amarya bace. Wannan kuma da ganin kin san amarya ce.
Baby, ni ce.
Wallahi ita ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke ce ke koma haka?
Ai dama na gaya maka, in dai za ka kawo matarka M&M Beauty Salon and Makeup, to za mu gyara maka ita tamkar amaryar da aka kawo ta gidan mijinta yau.
Ni na ga zahiri. A'a. Da kawo mata ai mata kwalliya sai a mai da tamkar wata amarya, to wallahi na fasa miki kishiya. Ba zan miki kishiya ba, na fasa.
A'a, me za a yi da shi? Me za a yi da shi? Nake wallahi na.
Ga masu neman inda za su same mu, ku zo plazan mu, sabuwar plazan mu mai suna Global Imperium da take kan titin BUK Road, Kano, wadda take opposite ɗin Zone 1. Shagonmu yana nan namba ta 6, shine namban shagonmu. Kada ku bari a baku labari, sai kun zo.
Haba dan girman Allah, haba dan Allah, haba dan Allah dan Annabi, haba dan Allah dan Annabi. Ka duba wayan ka, kira nawa na maka. Dole sai da ka zo ka sa na zo nan din dai.
Ha? Wallahi gashi miss call ɗinke gashi. Kin san wai tana sale ne. Sorry my customer. Sorry.
Ba komai. Zuwa ne dai kamar yadda aka saba.
Okay.
Datar dai zaka saka min na yi na yi na yi in saka da kaina. Ya ki saukuwa. Shine nace bari in zo ka saka min. Shi yasa nake ta kiran ka da ka gaya min ko da yanda zan yi in saka. To shine sai dai da kabari din na zo.
Wato wani application aka samu, CMC Telecom. Kina shiga cikin Play Store, kin gani ko? Kin gani ina danna ba gashi ba? Kin ga CMC Telecom application din kenan. To shi wannan CMC Telecom din, kina buɗe shi, kin gani? Shi zai baki dama ki yi subscription na StarTimes, ki sayi data, ki katin waya da kuɗin biyan wuta NEPA da sauran nau'in abubuwa.
Duk shi kaɗai?
Duk a cikin wannan application din. To da kin danna in kika register, abubuwan ga sanan kin gansu a jejjere.
Gaskiya ka cuce ni. Yaushe abun nan ya zo?
Wallahi ma kwastoma, na ga harkokin ku ne da gobe kuma kina tafiye tafiye kuma ba kya zama. Yasa nace in gidan nan kika zo sai in karanta miki wannan al'amarin.
Yanzu shi wannan CMC Telecom din, ina gida zan biya kuɗin wuta, in biya na in yi subscription, duk in wani duk wani abu da duk haka.
Har DSTV.
Ba dai magana cuta dai ko?
Babu. My customer, babu.
To wannan ai abu ne mai sauƙi.
Shi sa ai ni kin gani yanzu?
To ba za ka ƙara gani na ba kuwa.
Ni ma din dai ba wai kin ga tunda harka nake na communication na irin wannan. So amma kin gani ni kaina da application ya zo min na samu ina ta
Albishirinka, albishirinka, yanzu duk ɗiyan ɗaki na gabaki ɗaya zan je in musu downloading. Na huta. Kullum ina gisa data, to na huta yau. Alhamdulillah, alhamdulillah, sai mun yi waya.
Kin dai ga kaya.
Na ga kaya mai mana. Amma domin Allah in dai ana so in samu wani abu a cikin kayan nan, Kamata ya a bar min su haka. Kin gani ma nema zan yi. Ko ba haka ba ne?
Haba ke ku dillaliya, gaskiya sai kin ƙara kuɗin nan, don wallahi wannan cinikin da kika yayi kaɗan kuɗin, gaskiya ki ƙara.
Ke kin cika zarɓaɓin son abin duniya da yawa. In kika yi haƙuri sai ke mai sulhuntawa ce, ba mai zuwa ki kawo tasgu cikin lamari ba. Ba haka ake rayuwar duniya ba ko?
Shikenan naji. Tun daga mai kaya sai ku yi magana ku, tun da ni kin dakatar da ni.
Alhamdulillah, ni dai gara ki cire mana ma baki. Taimaka ki bar min kayan nan haka nan.
Gaskiya dillaliya kin matsa hannu da yawa. Kar fa ki manta kayan nan kayan gadon babarmu ne.
Ban matsa hannu.
Gaskiya dai ki ƙara wani abu. Ya kamata a ce kin cike gurbi, amma ai kin zabtare da yawa. Wannan kayan in muka bari fa muna ganin babanmu za mu ƙara yi mata addu'a, amma kuma saboda buƙata ce ta sa za mu sayar, sai ki matsa hannu ki ba mu kuɗi kaɗan.
A haka ma in kuka tuna da buƙatar da kuka yi, za ku yi mata addu'a. Ni ma ki duba ki gani, na gaya miki in ƙara tuna miki, nema fa nake yi. Kin ga abin da ba za ka ci riba ba, ba ka sayan shi. Kana son ka ci riba ne.
Gaskiya dai ki ƙara wani abu.
A yi haƙuri a ban min kayan nan haka. Dan ni ma in nema.
Shikenan dillaliya, ni dai.
Yawwa.
Ki ba da kuɗin kawai.
To alhamdulillah tunda an yi haka.
Mu samu mu je mu yi uzurin gaban mu ko Fa'iza?
To dillaliya, la'ada ciki ko la'ada waje.
Kai, wannan ido mai idon cin naira. Ai ba za a mance. Kya jira in ƙirga in lissafa ai ko?
A'a, su kuɗi ba a tsaya a yi musu irin wannan lissafin, ni ya kamata in irga baki ba.
To ƙirga, ai kayan ku ne.
Ai kya bari ta miƙo kawai sai ki wabce haka.
Wai kin san kuwa Maimuna ta mayar da jaririyar da ta haifa gidan babanta?
Yaushe?
Cikin kwanakin nan.
A ina kika samu labari?
Ke dai bari, a bakin dillaliya na samu labari.
Habi.
Na'am.
Ba kya tunanin Maimuna ta yi kuskure?
Ko ɗaya ba ta yi kuskure ba.
Ni ko gani nake Maimuna ta yi kuskuren mai da yarinyar nan gidansu.
Abin da ya sa na ce miki ba ta yi kuskure ba, yarinyar da ta mayar gidan babanta nan ne ya fi dacewa da ita, saboda kin ga aure za ta yi. Idan ta bar yarinya a wajenta, hakan zai iya ba ta matsala da wanda za ta aura. Zai yi tunanin za ta koma gidan mijinta nan gaba.
Kina tunanin Maimuna za ta sake haihuwa kenan nan gaba?
Ita mace ce fa, kuma wani auren za ta yi. Kin ga kuwa tunda har ta haihu a gidan wancan mijin, kin ga kuwa muna mata tunanin za ta ƙara haihuwa a gidan wannan mijin shi ma.
To, shi dai haihuwan nan ɗan baiwa ne, kuma ba kowa Allah ke bawa ba.
To, insha Allahu dai za ta ƙara haihuwa.
Haka ne.
Yanzu dai tashi zaki mu shirya mu tafi gidan dillaliya saboda mu ƙara samun wasu rahotannin a wajenta.
To shi kenan, sai mu je.
Wai me kike shiri ne? Ki gyaro mu'amala, ina jan kunne. Duk sirrika ki binne. Kin ga ki daina tone-tone. ‘Yar tsakar gida, ‘yar tsakar gida, ‘yar tsakar gida. Rikicin tsakar gida mai tado hayaniya. In har akwai shi gida ba zama na lafiya.
To ai wannan shi ma ya kyau, ya kamata mu ɗauke shi. Ai shi ne na ce miki ina ɗayan shi.
Muna da ɗan kwali ma ɗan waje. Ga ɗan waje. Muna da masu kyau na kwali dogaye.
Yawa masu tsini ne ko?
Dogaye da masu tsini.
To sa mana shi mun ɗauke shi. Kin ga ga wani kuma zai miki daidai.
Ni ba na so.
Ba kya so? Kuma na ga yayi kyau.
Ga jakunkuna masu kyau su ma. Ɗan waje masu kyau. Ga wata a mu je. Mu je ki su.
Kin ga wannan ma
Za ta mai kyau wannan.
ba ma so. Ba za mu ɗauke ta ba, kin ga ga ɗaya kalan ta ba sai mu yi anko ba.
Muna da masu kyau. Ga masu kyau ɗan gare.
Zai je komai namu mai kyau ne.
Yawwa, ga kalan masu tsada a cikin Kalan 'yan birni.
Ga su nan masu kyau.
Ina zo mana mu gani.
Su ba ma raba su, a haka muke sai da su.
Muke sai dai a siya kawai.
Kin ga wannan ɗin.
Kai, amma ya yi kyau wannan.
Ga wata ma jaka hawa biyu.
Zai miki daidai wallahi.
Ke kuma kin ga dadanki.
Kai, yayi kyau, ina son shi.
Aisha, ɗan yi baya kaɗan dinga ganin ki.
Jakar ma hagu.
Mun ɗau wa'annan.
Yawa, masha Allah. Da kuma dogayen riguna masu kyau. Su ma.
To ni dai wannan nake so.
Ko kina sa wannan?
Amma wannan ya yi kyau.
Muna da masu kyau, masu kyau.
Wannan ina sa zai min kyau, na ɗauke shi.
Suna da kyau sosai.
Ina son wannan.
Ni kuma sai ka haɗa min da wannan ruwan zuma ɗin ko?
Da wannan?
Na ɗau wannan.
Ki ɗauki wannan. A'a, ki haɗa da wannan, kin ga iri ɗaya ne kawai, kalan ne ban.
Ni dai na ɗau ukun nan.
Allah ya kawo ku gobe goma. Muna da turaruka, mayafai masu kyau.
A'a, ba mayafai za ka kawo mana ba, hijabai za ka ɗebo sai mu zaɓa kalolinsu.
Taɓɗijan. Wannan irin hijaba wai ke Maimuna, me yasa kike irin wannan ne? Da hijabin za mu yi zawarci? To ta ya za a yi mazan birnin su kula mu? Kaga malam, mayafai za ka ɗauko mana 'yan ƙananu waɗanda idan muka saka duk inda muka bi sai an kalle mu. Ɗauko mana mayafai ƙananu.
Hajiya kin samu. Hajiya kin samu.
Inda hijabi ai sai dai a sa.
Zai shiga da wannan. Yawwa, zai shiga wannan. Ɗebo muku.
In ban da abinki, ai shi hijabi ki ma sa a ranki mun rabu da shi tun a ƙauye. Tsakaninki da hijabi sai dai sallah, dan ni ban ƙara sakawa ba.
Gaskiyanki ne ƙawata, maganar ki dutse.
Malam, 'yan ƙananu fa kamar waɗannan wanda in muka wuce sai an
Kuma ya kamata ka ɗauko mana kalolin kayan mu wanda muka zaɓa.
Wannan kuma zai shiga da wannan. Yanzu abin ya sai turaruka masu kyau.
A ya kamata mu zaɓi turare.
Komai da
Mu ba.
Kin ga duk inda muka wuce ana jin ƙanshi sai a kama biyo mu da kyau. Ga Alharamin Madina, ni dai shi zan.
Wannan?
Guda ɗaya?
Ɗaya ma ya ishe.
A ni ba zan ɗauki ɗaya ba.
Ƙamshi ne.
Ga manya-manya wanda zan daɗe ina sakawa. Ko malam?
Eh, ga wani ma.
Ƙaro mu.
Yawwa. Wannan shi ma mai kyau ne.
Ni dai na ebi uku, ba zan san miki wata.
Ke ƙawata, daɗi na da ke zari.
Ki ba ki ɗan ƙara ba?
Ni dai na ebi.
To ƙaro min wannan.
Yawwa, ko ke? Kin ga wannan?
Ta ɗaukan ƙananan turare, ga waɗanda in ka saka dole a kalle ka.
Dan baki san turare ba ne shi yasa.
Ba za ku ƙara ba ne?
A ya isa dai.
Tambaye shi malam a tabo biyu ce za a kawo.
Yawwa. Malam, atamfofi fa ba mu ebi atamfofi ba. Eh, baka kawo mana.
Allah, ku jira ni minti 2. Yanzu yanzu nan zan dawo. Ku ɗan jira ni.
To ƙawata, yanzu ina muka yi daga nan?
Wajen telan gayu.
Wace ce kuma haka da wannan sunan?
Ke namiji ne. Yana kallon ki kawai zai kalli tsarin ki ya tsara miki ɗinki. Dan idan ya ganki ba sai ya gwada ki ba, kawai kallon ki zai ya san wanne irin ɗinki zai yi miki.
Allah ƙawata.
Wallahi.
Ina kika samo shi?
Ke muna zuwa za ki gani, wallahi yana kallon ki sai miki ɗinki tamkar a jikin ki dama aka yi shi.
To ai ko can ya kamata mu tafi. Yanzu bari mu ya kawo mana atamfofin, idan mun zaɓa kawai sai mu fita mu tafi.
To shi kenan, mu jira shi.
Gaskiya dai kaya sun yi kyau.
Ka gaskiya shi ba ko?
Kun gani dai na san da rabona tun da dai da kuɗi na na zo.
Ka dai ganta, ka kuma san yadda za ka fitar da tsarin yadda zai mata daidai ko baka auna ta ba. Don haka kai mata yadda za ta fita, haka nake so.
Gaskiya.
Kar ki ji komai. In dai magana kuɗi ne kawai ki ba da inda kika ba da saba. Kamar wanda nake miki ɗaya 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 tunda ke kwastoma ce.
Yaushe za mu karɓa? Ka san da wuri muke buƙatar sa.
To, nan da sati ɗaya lokaci war haka.
Shikenan, sati ɗayan ma yayi. Kawo 10,000 a bashi, in ya so in muka dawo sai mu cika sa maka ragowa.
Ke ta aike tsakanin ma ba sai na irga ba tunda ke kwastoma ce.
Dan Allah fa da fatan zaka cika mana alƙawari.
Insha Allah. Bari rubuta muku receipt yanzu.
To muna jiran.
Ke ƙawata. Saura kiris fa.
Maza su sha mamaki.
Ni na san dole ki kyau, dole sai kin haɗu, dole ne ki fita, lokacin ya riga ya yi.
Ke dai bari har na hango ranar. Kai, wai ina ma Allah ya haɗa ni da Umar, wallahi da ya sha mamaki.
Wani abu ya faru ne?
Wani abin a sha mahaifina aikata a wannan duniyar da kika ɓoye kika ƙi sanar da ni har sai da lokacin aure na ya zo sannan aka furta min wannan kalma.
Salamu alaikum masoya maza da mata da ke faɗin duniya, sunana Salisu S Fulani kuma ni ne Jamil a cikin shirin Wata da Zara. Wannan shiri namu mai suna Wata da Zara mun shirya tsar domin kawo muku ci gaban shirin, wato zango na biyu, season 2 kenan.
Ana bikin ɗan Lamini na Tanimu ya sako kai Wata da Zara.
Dan Allah ki daina, in wasa kike yi, ba na son irin wannan wasa.
Don haka ina son ka sani ba na son ka. Ko mafarki ne an ɗaura min aure ni da kai, idan na farka sai na kwanta auren na tsine mata so 100,000.
Wannan shirin ya zo da sabon salo, rashin mutunci, cin amana da kuma soyayya ba inda bigiranta yake ba. Wata da Zara.
To matsala yaya?
Sabuwa ce ta kunno kai ko kuwa wacce na sani ce a baya?
Wannan kuke so ku gaya min ne dangane da ƙawata da Amina?
Inda za mu ci da kawo muku shi a tashar mai farin jini, wato Wata da Zara TV. Ina kiran masoya ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Wata da Zara TV sunan shirin kuma Wata da Zara.
Wannan shiri mai dogon zango zai rinka zuwar muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Wata da Zara. Ku dai ku yi subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora za ku samu damar kallon shirye-shiryenmu. Mun gode.
Wai me kike shiri ne? Ki gyaro mu'amala ina jan kunne. Duk sirrika ki binne. Kin ga ki daina tone-tone. 'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida. Rikicin tsakar gida mai tado hayaniya. In har akwai shi gida ba zama na lafiya. Faɗa da an haɗa a rasa gane mai gaskiya. Ku barbari a haɗa ku kuyi zaman lafiya. 'Yar tsakar gida, 'yar tsakar gida, 'yar tsakar gida.